Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga nan tashar Haske wadda take birnin Al-Khurtum, ƙasar Sudan, za mu gabatar muku takaitaccen labaru. Marhaba da ku. Mahukuntar sake maimaita shari'a sun janye takaddun wata shari'a da ake yi tare da wa'ansu jama'a wanda suka juya mulki ta hanyar ƙarfi, wanda suke ɗauke da sunan Thawratal Inqaz, Revolution in Ceto. Minista wanda yake kula da alaƙar ƙasa tare da ƙasashen waje ya karɓi ziyarar shugaban ofis ɗin jakadanci na ƙasar Canada. Tawaga daga masarautar Hausawa ta jihar Algadarif sun kai ziyara gidan jagoranci na sojojin jihar domin su gabatar tallafinsu da gudunmawa tare da taimako ga wa'annan sojojin, musamman ma bayan jihadi da suka yi da ƙoƙari kan kare ƙasa daga duka wani hatsari, musamman bayan wani rikici da ya samu a iyakar ƙasa tare da Ethiopia. A shiri da ake yi na naɗa hukuma sabuwa, wannan jam'iyyar ta 'yan siyasa mai suna Al'umma sun kankame guri biyar daga ministiri, sannan kuma da guri biyu daga majalisar 'yan labai da kujera 65 daga majalisar ƙirƙire-ƙirƙire. Tarayyar ma'aikata sun gabatar wata buƙata kan cewa dole a goge lau'in wa'ansu jama'a ta sojoji masu suna Addama Sare, kuma sannan sun ce dole a katsa wa'annan jama'a tare da sojojin ƙasa baki ɗaya. Wannan ɗan siyasar mai suna Al'asam ya ba da haƙuri kan rashin yaddarsa kasancewa ɗaya ne daga cikin majalisar shuraka al-intighali, Transitional Partners. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen takaitaccen labarun namu na ranar yau. Muna yi muku godiyar kasancewarku da ku tare da mu. Mun bar ku lafiya.